Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkamu da sake haɗuwa daga ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku daga wannan tasha tamu mai albarka, wato tashar Komai Wanka MMY. A yau kuma insha Allah za mu kawo muku shiri ne a inda za mu zayyano muku fa'idar taura ga lafiyar ɗan adam. Taura, wacce a kimiyyance ake kiranta da Detarium microcarpum, wato Detarium microcarpum, wani ainihin ɗan itace ne wanda yake da vitamin C a cikinsa mai matuƙar yawa. Sannan kuma ana iya amfani da shi wajen magance cututtuka kamar misali wato kamar ciwon tarin fuka, kamar kuma sanƙarau, kamar kuma ƙaiƙayi da dai sauran cututtuka, haɗa ma har da gudawa. Sannan kuma ana iya ajiye taura har ta kai shekara 3 bata lalace ba. Sannan taura tana da matuƙar amfani dangane da magance kansar mama, wato abin da ake ciwon daji na mama. Ana iya amfani da ganyen taura da jijiyarta, musamman ko dai a sami wato in sun bushe a dake su, sannan a riƙa amfani da su wajen magance cututtukan sanyi da kuma cututtuka wanda suka shafi kamar wanda ake iya ɗauka ta hanyar ainihin mu'amala ta aure. Sannan ana iya amfani da sassan taura wajen magance cutar basir. Sannan ana iya amfani da ita wajen magance cututtuka da suka shafi ainihin narkewar abinci a jikin ɗan adam. Sannan ana iya amfani da taura wajen magance ciwon ciki da kuma ainihin tsutsar cikin hanji da dai sauran cututtuka. Sannan ana iya amfani da taura wajen magance malaria da kuturta da kuma rashin ƙarfin mazakuta. Ana iya amfani da sassaƙe wato na bishiyar taura wajen magance cutar ciwon kai da kuma ciwon maƙogwaro da kuma ainihin matsala da mata sukan iya wato samu ko kuma takan iya far musu a lokacin da suke al'adarsu. Sannan ana iya amfani da ainihin sassaƙen ita taura wajen magance cutar ƙyanda da kuma hawan jini da kuma ainihin yawan gajiya. To masu sauraro, a taƙaice wannan shine bayani na dangane da fa'idar taura a jikin ɗan adam. Da fatan za a rinka ainihin gwadawa. Allah ya samu dace. Wa salam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryen na gaba. Mun gode.